Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Zai muke karanta muku littafi mai suna Ƙaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Granny na kashe kiran ta kunna karatun Alƙur'ani mai girma. Ta je a gefenta ta yi addu'ar bacci ta kwanta. Domin in dai za ta kwanta sai ta kunna karatun Alƙur'ani a wayarta. Ta bar shi har zuwa safiya. Amira ta ce a ɗakin Zara za ta kwanta. Suka koyi shirin kwanciya. Amira ta ɗauko wa Zara wata sleeping dress sabuwa. Bai taɓa sanya ta ba saboda ta mata girma. Zara na sawa rigar ta yi mata cif-cif. Amira har ta haye gado, Zara kuma na tsaye tana naɗe gashinta. Aka banko ƙofar ɗakin. Amira ta ɗago da sauri za ta yi masifa saboda a tunaninta 'yan aiki ne wanda ta gani ne ya sa ta tashi zaune da sauri. Zara kuma hular kanta ta sanya, ita ma tana kallon sa. Cikin ɗakin ya shigo ya mayar da hannuwansa a baya yana wani tako yana ƙarewa ɗakin kallo. Saukowa daga saman gadon Amira ta yi kafin ta ce komai Zara ta ce, "Barka da dare, yaya." Ta yi maganar a rarrabe duk da ya ji abin da ta ce, amma ko kallon ta bai yi ba. Ya nufi wajen tivin da ke ɗakin ya duba ya ga ba a yi satin komai ba. Ya juyo wani kallo yake musu wanda ya sa cikin Amira juyawa, don wallahi da ganin kallon da yake musu ta san yau sai sun ci ubansu. Muryarsa suka ji ta doki kunnuwansu yana faɗin, "Me ya hana ku zuwa Islamiyya?" Amira ta ni idanuwanta suka yi waje, dama bai fita ba kenan? Amira ta faɗa a zuciyarta. Zara kuwa kallon Amira take yi ganin yadda take yi. Wata uwar tsawa ya daka musu, ba su san lokacin da suka riƙe junansu ba. Ya ce, "Ba magana nake da ku ba, menene ya hana ku zuwa Islamiyya?" "Babu komai," duk suka faɗa. "Ok," abin da ya ce kenan tare da zama a saman one seater da ke ɗakin yana kallon su. "A yi zaman bango," ya faɗa tare da haɗe fuska. Amira kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ya yi kai haƙuri." Ai bata samu damar ida maganar ba ya watsa mata wani kallo da ya sa ta haɗiye sauran maganar. Ya ce, "Idan na ƙirga uku ba ku fara ba, wallahi punishment ɗin da zan ba ku sai ya fi wannan." Jin haka ya sa Amira ta yi saurin mannewa a bangon tun kafin ya fara ƙirgawa. Ita ma Zara ta yi yadda ta ga Amiran ta yi, sannan ya ce a miƙa hannu. Suka miƙe hannayensu. Ƙafarsa ɗaya ya ɗaura a kan ɗaya ya ciro wayarsa a cikin aljihu ya fara dannawa. Kusan minti 20 suka yi a wurin, ga ƙafafunsu sun fara riƙewa, ga hannuwansu ma na ciwo. Zara akwai raki domin kasa jurewa ta yi, idanuwan tare suka ciko da ruwan hawaye. Ita ma Amira dauriya ce kawai take yi. "Yayi, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba za mu sake ba." Zara ta faɗa hawaye na zubo mata. Amira ta kalle ta ga dariya ga tausayi. Zara jin bai ce komai ba kuma ya ji ta, yasa ta sake faɗa. Still ko ɗagowa bai yi ba sai kawai ta fara kuka ƙasa-ƙasa. Tun tana mara sauti har ta fara fito da sautin kukan. Bawan Allah nan kamar bai ma san da wasu halittu a wajen ba. Sai da ya gama abin da yake yi ya kashe wayar tare da sauke kafarsa ya miƙe tsaye. A lokacin ita ma Amira ta fara kuka. Gabansu ya zo ya tsaya ya ce, "Ku tashi." Da ƙyar suka miƙe saboda ƙafafunsu da ƙugunsu duk sun riƙe. Ya ce, "An gama na yau sai kuma na gobe." Da sauri Zara ta rukusa, yanzu ta daina kukan ta ce, "Don girman Allah ya yi kai haƙuri, wallahi ba za mu sake ba." Ta faɗa tare da kallon Amira. Ita ma durƙusawan ta ta ce, "Eh, wallahi ba za mu sake ba yaya. Don Allah ya yi kai haƙuri." Zara ta faɗa tana maraice fuska, hawaye na zubo mata. Kallon Zara ya yi ta bashi tausayi sosai, don ya san ba a taɓa sanya ta irin wannan abin ba. Ya ce, "Idan kuka sake me zan muku?" Zara ta sa bayan hannu ta share hawayen fuskar ta ce, "Ka sa mu irin wannan abin." "Da me kuma?" Ya tambaya yana kallon Zara. Ta yi shiru bata ce komai ba, ita ma Amiran haka. "Ok, ni na san punishment ɗin da ya dace." Ya faɗa tare da yin hanyar fita. Yana fita Zara ta sauke ajiyar zuciya. Amira da sauri ta miƙe ta tura ƙofar ta rufe ta da ƙarfi. Yana jin irin turo ƙofar da suka yi sai da dariya ta so kuɓuce masa. Komawa Amira ta yi ta zauna ta ce, "Wallahi ko gobe idan ban san zuwa ba zan je ba." Zara ta ce, "Wallahi ni kan babu ruwana." Tana faɗin haka ta miƙe a kan gado. "Allah sai suke matsoraciya ce, daga wannan abin har kin tsorata?" Amira ta faɗa tare da hayewa gadon ta kwanta. Zara ta ce, "Don baki san yadda na ji ƙafafuna ba ne shi yasa." "To ai ni ma na yi kuma na san yadda yake." Babu wanda ya sake magana a cikin su har bacci ya ɗauke su. Washe gari hutu ne, ba zuwa makarantar boko, babu islamiyya. Sai da suka yi baccin su mai isar su sannan suka tashi. Amira ta wuce ɗakinta don yin wanka. Zara kuma ta shiga ban ɗakin ɗakin. Bayan ta fito ta shafa mai ta feshe jikinta da turare. Ta saka rigar da Amira ta kawo mata. Ta fara gyaran gado kenan Amira ta shigo ta ce ta daina, za a zo a gyara. Ta zo su je su karya. Ta kuwa daina gyaran suka fito daga ɗakin. Ɗakin Granny suka je, nan suka tarar da Yaya Faruk zaune. Da alama magana suke da Granny. Suka gaishe su sannan suka miƙe za su fita. Har sun kai bakin ƙofa suka ji muryar Yaya Faruk ya ce, Idan kun karya ku shirya za mu fita. Suka amsa masa da to. Suna fitowa Amira ta daka tsalle tana murna. Ita dai Zara bata ce komai ba. Suka je dining aka shirya musu abinci. Sai da suka cika tumbinsu sannan suka miƙe suka je suka shirya. Sun fito za su je su faɗa masa sun shirya sai gashi ya ce su wuce. Suna fitowa suka ga wata mota mai ɗan banzan kyau. An yi parking ɗinta sai wata motar a bayanta. Jami'an tsaron da ke tsaye a wajen ne suka buɗe motar. Yaya Faruk ya yi musu nuni da hannu a kan su shiga. Suka shiga motar kuwa shi ma ita ya shiga. Aka rufe musu motar, driver ya ja. Jami'an tsaro su ma suka shiga ɗaya motar suka bi bayan su. Ba su tsaya ko ina ba sai bakin katafaren wani shago. Babu ce kawai babu a ciki. Kallon su Yaya Faruk yayi ya ce, "Ku je Fatima ta zaɓi dukkan abin da take so." Amira ta washe baki, suka buɗe suka fito suka shiga ciki. Yaya Faruk da ya so ya yi zamansa a mota har su fito, sai kuma ya fasa ya bi su ciki. Suna shiga aka tarbe su cikin karramawa. Yaya Faruk ya shigo suka bashi mazauni ya zauna. Nan fa Zara da Amira suka fara kwasar kaya. Idan kwandon ya cika, sai su je su juye a wajen masu lissafa kuɗi su koma. Yaya Faruk ya ce har Amira idan akwai abin da take so ta ɗauka. Aiko da ta ga abin da ya mata ɗauka take yi. Zara ta ga kayan sun yi yawa, ta ce a bari haka. Amma Amira ta ƙi sai da suka ƙara. Sun kwashi kaya sosai, dogayen riguna kusan guda 42, sannan ga atamfa da shadda da lace, ga kuma materials waɗanda ba ɗinkakku ba, sai jakunkuna da takalma da mayafai, ga sarƙoƙi da 'yan kunnaye da abin hannu, da kuma kayan bacci. Hatta da underwear sai da suka ɗauki dozin bibbiyu, sannan suka ɗauki dogayen wanduna da kuma hijab. Ana gama lissafawa ya miƙa ATM card ɗinsa inda aka cire kuɗin. Ma'aikatan wajen kuma suka kai musu kayan mota. Ba su wuce gida ba sai da suka tsaya a shagon ɗinki suka bayar da kayan da za a ɗinka. Daga nan suka wuce sayar da kayan kwalliya. Nan ma suka ɗauki mayuka da turaruka kala-kala. Suna fitowa suka wuce gida. Duk sun gaji. Ma'aikata ne suka shigo musu da kayansu har ɗakin Granny. Suna shiga suka zube suka shiga gaishe ta. Ta amsa tare da yi musu sannu. Ta ce, "Har kun dawo?" Suka ce mata eh. Zara ta ce, "Granny, kin ga kayan da yayi ya siya min kuwa? Masha Allah, na taya ki murna. Allah ya sa a kashe lafiya." "Amin Granny. Akwai fa da muka kai wajen ɗinki." Ta faɗa fuskarta na nuna tsantsar jin daɗi. "Iye, Allah ya sa a kashe lafiya." Amira ta amsa da amin. Granny ce ta kira ta sa aka kai musu kayan ɗakin Zara. Suna nan zaune sai ga kiran Momi ya shigo wayar Granny. Video call. Haka ta ɗaga bayan sun gaisa Momi ta ce, tana ta kiran wayar Amira amma bata ɗaga ba. Granny ta kalli Amira da ke kwance ta ce, "Amira, ina kika ajiye wayar ki ne? Mamanki tana ta kira baki ɗauka ba." "Na bar ta a ɗaki Granny, ba da ita na fita ba." "Ok, to karɓi gata." Ta faɗa tare da miƙa mata wayar. Amira tashi zaune ta karɓi wayar daga hannun Granny. Murmushi ta sakarwa mahaifiyarta ta ce, "Mommy, ina daddy na?" "Daddyn ki kawai kika sani? Ko ni ba za ki tambaye ni ba? To ai ke ba gashi na ganki ba." Murmushi Mommy ta yi tare da faɗin, "Naji yana lafiya, ya karatu? Ina fatan kina mayar da hankalinki sosai akan karatu ko?" "Eh, sosai ma Mommy." "Yawwa, good girl, Allah ya miki albarka." "Amin amin, ina gaida daddy. Zan faɗa masa insha Allah. Yanzu ma yana wajen meeting ne da na baki. Zara, tashi ki je ki gaida mominki." Granny ta amsa mata da to. Sannan ta miƙe daga wajen da take zaune ta koma kusa da Amira. Amira ta miƙa mata wayar. "Ina wuni Mommy?" Zara ta faɗa muryar tana ɗan rawa. Mommy kuwa tunda ta yi arba da fuskar Zara a cikin wayar ta kafe ta da idanu ko ƙiftawa ba ta yi. Sai da Zara ta sake maimaita gaisuwar sannan Mommy ta ji ta. Ta sakar mata murmushi wanda har haƙoranta suka bayyana ta ce, "Lafiya ƙalau, Zara ko?" Ta faɗa cikin sigar tambaya. Zara ta gyaɗa mata kai tare da faɗin, "Eh, ya kike, ya jikin naki?" "Lafiya ƙalau, na ji sauƙi sosai." "To masha Allah, Allah ya ƙara miki lafiya." Ta amsa da amin. Suka yi shiru su duka. Mommy dai na kallon ta. Wani abin take gani a tattare da ita wanda ta kasa gane ko menene. Sannan lokaci ɗaya ta ji Zaran ta burge ta tana ƙaunarta. "Ba wa Granny wayar," Mommy ta faɗa. Nan Zara ta je ta miƙa wa Granny wayar. Suka ɗan yi magana sannan ta kashe. Granny ta kalli Amira da ke son yin bacci ta ce, kar ta yi mata bacci a nan, ta tashi ta je ɗakinta ta kwanta. Suka miƙe su duka suka yi ɗakin Zara. Yaya Faruk kuwa yana sauke su bai ko shiga cikin gida ba. Suka juya suka sake fita. Bayan wasu watanni Yaya Faruk ya sa an yi wa Zara primary certificate. Sannan ya saka ta a makarantar su Amira aka kai ta SS1. Ita ma Amira SS1 take, sai dai ba class ɗaya aka kai su ba. Don ya ce kar a haɗe su za su iya yin shiririta. Sannan ya sa aka ɗauko mata mai lesson wanda ke zuwa har gida yana koyar da ita duk ranar da ba makaranta. Kuma babu laifi tana ganewa sosai. Ɓangaren Islamiyya kuwa daman tun a ƙauyen su ta sauke Alƙur'ani, amma ƙa'idar makarantar da aka kai ta ko ta sauke idan ka shigo makarantar baya za su maida ka babu ruwansu. Nan aka kai ta ɓangaren 'yan hadda. Ko da yaushe suna kan hanyar makaranta, da sun dawo boko za su wuce Islamiyya. Sannan duk sati sai Yaya Faruk ya kai su wajen shopping. Idan ba shi da lokaci kuma sai ya sa a kai su.
Yaya Faruk na ji da Zara sosai, amma idan suka yi ba daidai ba, punishment yake ba su mai wahala. Excellency da Mommy sun zo satin su 2 suka koma. Excellency ya yaba da tarbiyyar Zara da hankalinta. Mommy kuma dama tun da ta ganta ta ji ta kwanta mata. Kafin ma su zo, ko waya ta kira ta za ta ce a bawa Zara. Mai sauraro, bari mu waiwayi Baba da Baba Talatu. Tunda suka nemi Zara ba su ganta ba, kullum cikin addu'a yake mata na samun nasara a rayuwa, tare da fatan Allah ya haɗa ta a hannu na gari. Baba Talatu kuwa cikin rashin mutuncinta babu abin da ya ragu, sai ma ƙaruwa da yayi. Tunda Zara bata nan, Baba ke shara, yayi wanke-wanke, yayi ɗiban ruwa, tana zaune ta miƙe ƙafafu. Abinci kawai take dafawa, ko shi ɗin ma dan bai iya ba ne, da shi za ta bawa ya dafa. Wahalar yau daban ta gobe daban. Noman da yayi, ko da ya je barayi sun kwakushe komai, ya ci kuka sosai. Haka ya lallaɓa ya yo gida, ko kafin ka ce mai zazzaɓi ya rufe shi. Sai da ya kusan wata ɗaya a kwance, gashi ba samun kulawa yake a wajen Baba Talatu ba. Da garin Allah ya waye za ta sa ƙafa ta fita, sai dare za ta dawo. Babu abin da ya dame ta da halin da yake ciki. A haka har dai Allah ya bashi lafiya ya fara fita waje. Yau Zara da ciwon kai ta tashi, shine ma ya tayar da ita. Da ƙyar ta tashi ta shiga banɗaki ta yi wanka. Kasancewar akwai makaranta, ta sanya uniform ɗinta. Duka suka shirya ita da Amira, ko wajen breakfast ɗin bata wani ci abinci da yawa ba. Tashi ta koma cikin falo ta kwanta a saman three-seater. Bayan Amira ta gama, ita ta ɗauko mata school bag ɗinta, ta riƙo mata basket ɗin abincinsu. Amira ta tsaya tana kallon ta tace, "Sannu kin ji sis?" Kai kawai Zara ta gyaɗa mata, don ko magana ba ta sanyi. "Ko za ki zaman ki ne tunda ba kya jin daɗi?" Nan ma kai ta girgiza mata. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "A'a, zan iya zuwa." Yaya Faruk tun daga nesa ya hango ta a kwance. Amira na tsaye tana mata magana. Hannu ya ga ta miƙa wa Amira ta riƙe. Ta kama ta ta miƙe tsaye tana yatsa na fuska har ya ƙaraso wurin. Amira ce ta gaishe shi. Kallon Zara ya yi tana tsaye amma hannunta na dafe da cikinta. Ya ce, "Lafiya kuwa? Me ke damunki?" Ya faɗa yana kallon fuskarta. "Cikina ke ciwo," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Tun yaushe?" Ta ba shi amsa da tun ɗazu. "Kin sha magani?" "A'a," ta faɗa tare da girgiza kai. "Ok, za ki zuwa makarantar a haka?" "Eh, za mu yi test ne a yau." "Ok, ku jira na kawo miki magani sai ki sha kin ji? Insha Allahu zai daina." "To na gode ƙwarai yaya." Ya juya ya koma ɗakinsa ya ɗauko mata maganin ciwon ciki ya bata. Amira ta kawo mata ruwa ta sha. Ya miƙa mata sauran ya ce idan suka tashi break a makaranta ta sake sha. Ta yi masa godiya suka wuce. Tunda suka je makaranta ciwon cikin ya ƙaru. Har aka tashi break bai daina ba. Ta sake shan magani wajen break. Nan ma bata ci abinci ba. Sai da Amira ta matsa mata sannan ta yi loma biyu ta koma class ta kwanta. Tana kwance Malam Bashir ya aiko kiranta. Ta ce a faɗa masa ba ta da lafiya, ba za ta iya zuwa ba. Shi kuma dama a fusace yake da ita don yayi yayi ta bashi lambar ta amma ta ƙi. Sannan idan ya ce ta same shi a ofis ɗinsa ba ta zuwa. Ita kuma tunda ta sanarwa da Amira ta ce ya bata lambar ta, ta ce wallahi kar ta bashi, an ce ɗan iska ne. Malam Bashar ana faɗa masa abin da ta ce, ya zo da kansa har class ɗin, ya ce ta fito, ya sa ta rage tsawonta cikin rana. Ga cikinta na mata mugun ciwo, dauriya kawai take yi. Bulala ya je ya samu, ta riƙe cikinta kanta na ƙasa, sai jin saukar bulala ta yi a gadon bayanta. Babu shiri ta ɗago kanta, ko tausayi babu ya shiga tsula mata bulalar, banda kuka babu abin da take yi. Ɗalibai aka taru, kowa ya zo ya ga Zara sai ya ce me ta yi, don sun san Zara babu ruwanta balle a ce ko ta masa rashin kunya ne. Amira na zuwa ganin Zara ce yake ma wannan dukan, gashi ba ta da lafiya. Hankalinta duk ya tashi sai kawai ita ma ta fara kuka. Wata bulala da ya zuba mata sai da hijabinta ya ɗaga. Hakan yayi daidai da danno kan motar Yaya Faruk cikin makarantar. Ya zo ne don ya ga Zara ko cikin nata ya daina mata ciwo. Yana shigowa idanunsa suka sauka a wajensu. Kasancewar shi ke driving da kansa ba tare da driver yake ba. Nan take idanunsa suka sauka a kan Zara. Ga hijab ɗinta da ya ɗaga. Malamin sai sharara mata bulala yake yi. Bai san lokacin da ya fakin ba ya fito da sauri ya tunkare su kamar zai tashi sama. Ƙirjinsa na harbawa da sauri. Malam Bashar ya ɗaga bulala zai sake zuba mata ya ji an riƙe bulalar, ya ɗago a fusace. Suna haɗa idanu da Yaya Faruk sai da ƙirjinsa ya buga. Idanun Yaya Faruk farare ne tas, amma akan ɓacin rai sun rine sun koma jajir. Wata shaƙa Yaya Faruk ya yi wa Malam Bashar sai da yawunsa suka tsinke, idanunsa suka firfito waje, ya buɗe baki. Zara ƙamshin turaren Yaya Faruk da ta ji ya sa ta ɗago. Da sauri Amira ta je wajen Zara ta ɗago ta sai kuka take yi. Yaya Faruk ya saki wuyansa ya watsa masa wani gigitaccen mari wanda ya kusa kurmantar da shi. Sai da ya ji wani dum a cikin kunnuwansa, cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Waye kai da zaka doke ta? How dare you?" Ya ƙara kai masa wani marin ya shaƙi wuyansa. Ko kafin ka ce mai tuni labari ya isa wajen principal. Malamai da ɗalibai duka an taru. Bambarar hannun Yaya Faruk ake yi a wuyan Malam Bashar, amma duka sun kasa. Sai da principal ya zo ya ce, "Dr. Faruk, don girman Allah ka yi haƙuri ka cika shi.
Girman Allah da aka ce ya sa ya saki wuyansa, aiko sai tari. Da sauri wani malami ya miƙo masa ruwa. Yaya Faruk ya juyo ya kalli Zara da ke kuka, ita ma Amira kukan take yi, tana sharewa Zara hawaye. Hijabin Zara har yanzu yana ƙasa. Ya juya ya kalli Malam Bashar ya watsa masa wani kallo na tsana. Ya taka ya nufi wajen su Zara. Tun kafin ya isa, Zara ta nufe shi da ɗan gudunta ta faɗa jikinsa ta fashe da wani irin kuka. Tana ƙanƙame shi sosai tana kuka mai ban tausayi. Har ƙasan zuciyarsa yake jin kukan nata. Ya ɗora hannunsa a bayanta ya rungumo ta, shi ma yana bubbuga bayanta alamun rarrashi. Wajen duka an yi tsit, kowa kallon su yake yi. Tallafo ta yayi kamar jaririya. Ɗan kwalinta ya faɗi, gashinta da ta naɗe ya warware, ya bazu a baya. Kowa ya saki baki yana kallon tsayin gashinta kamar na Indiyawa, ga sulɓi, sai zullo yake yi. Ita ko ta lafe a jikinsa tana ci gaba da kuka. Amira ce ta duka ta ɗauki hijabinta da ɗan kwalin nata. Yaya Faruk ya wajen mota. Da sauri Amira ta je ta buɗe masa motar ya saka ta. Ya zagaya ya shiga mazaunin driver. Amira ta buɗe za ta shiga ta tuna da school bag ɗinsu ta ce, "Yaya, jakar mu." Ta je ta ɗauko tare da basket ɗinsu. Har lokacin malamai da ɗalibai duk suna tsaye suna kallon su. Tana shiga ya ja motar da mahaukacin gudu ya fita daga makarantar. Malam Bashar kuwa, wanda numfashinsa har yanzu bai dawo daidai ba, ya fara ƙoƙarin yin magana. Principal ya dakatar da shi tare da faɗin, "Wane ganganci ne ya sa ka kai hannu a jikinta? Ka san ita ɗin ko ɗiyar waye?" Bai ba shi damar amsa ba ya ce, "To ita ɗin ɗiya ce ga Excellency Abubakar Matawalle." Ba Malam Bashar ba, hatta da sauran malaman da ke wajen duka sun razana. Sannan suka tausaya Malam Bashar ganin ya ɗebo ruwan dafa kansa. Ɗaliban da ke wajen tuni aka kaɗa suka koma aji. Kai kuwa Malam Bashar, wani tsautsayi ne ya sa ka dukanta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikin malaman ya faɗa. Daga ni har kai duk za mu zauna zaman jiran hukuncin da zai biyo baya. Principal ɗin ya faɗa tare da wucewa ya hanyar ofishinsa. Gudu yake sosai a kan titi, cikin Zara ya yi wata irin murɗawa. Ta dafe cikin tare da fashewa da kuka. Ta ɗora ɗaya hannunta a saman hannun Yaya Faruk. Ta ɗago idanuwanta da suka yi jajir cikin kuka ta ce, "Yaya, cikina, zan mutu, wayyo Allah na." Amira ta ɗago daga inda take ta leƙa Zara kamar za ta yi kuka ta ce, "Sannu sis, insha Allahu zai daina miki, ki daina kukan nan kin ji?" Ta faɗa hawaye na zubo mata. Yaya Faruk kallon su kawai yake yi, har yanzu ɓacin ran da yake ciki ya ma kasa yin magana. Wani irin dunkulewa Zara ta yi ta saki wani ƙara, nan take ta sume. Yaya Faruk ya ja wani irin birki, Amira tana kuka tana jijjiga ta. Yaya Faruk bai san lokacin da ya janyo ta ba, ya ɗora ta a saman jikinsa, yana kallon fuskarta. Ya ɗora hannunsa a saman fuskarta yana ɗan bubbuga gefen kumatunta ko za ta farka. Amma shiru, gashi babu ruwa a cikin motar. Kallon Amira yayi da take kuka ta kasa zama. Ya miƙa mata hannun Zara ya ce, "Karɓi ki ci gaba da murza tafin hannunta." Amiran ta amsa masa da to, sannan ta yi kamar yadda ya umarce ta. Yaya Faruk ya ja motar, har lokacin Zara na jikinsa ya ci gaba da tuƙi, amma yana kallon fuskar ta lokaci bayan lokaci. A haka har suka ƙarasa asibitin. Ya yi fakin ya fito rungume da ita, Amira na mara musu baya. Wani ɗaki ya shiga da ita ya kwantar da ita a saman gado. Ya je ya samo ruwa ya yayyafa mata a fuska. Ko ɗauke hannunsa bai yi ba ta sauke wata irin ajiyar zuciya. Tana buɗe idanunta, Yaya Faruk ya yi sauri ya ajiye ruwan, ya tallafo fuskarta yana kallon cikin idanuwanta, wanda da ka kalla ka san yana cikin damuwa. Ya ce, "Sannu kin ji? Ina ne yake miki ciwo?" Hannunsa ta kama ta ɗora a saman cikinta, hawaye na gangaro mata. Shafa cikin yayi cikin sigar lallashi ya ce, "Sorry kin ji? Zai daina." Kai ta gyaɗa masa. Amira na tsaye, da ka kalle ta zaka san ita ma ta ci kuka. Zara ta kalle ta tare da miƙa mata hannu. Ta sheko a guje ta faɗa jikinta ta rungume ta tana kuka. Ƙasa ƙasa ta ce, "Sannu sis." Ta ɗago tana sharewa Zara hawaye. Yaya Faruk ya ce ta tashi zai duba ta ya ga me ke damunta. Amira ta fito waje ta zauna a saman wasu kujerun ƙarfe da ke wajen. Yaya Faruk ya yi gwaje-gwajen da duk zai yi. A nan ne ya gano cewa period ne zai zo mata. Ya fita waje ya ɗauko wasu allurai ya zo ya yi mata. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ya gyara mata kwanciyarta. Gashinta duk ya barbazu a wajen. Ya ɗan kama mata shi waje ɗaya. Ya zauna a gefen gado ya riƙo hannunta cikin nasa ya shafi kanta. Tabo ya gani a gefen wuyanta. Ya duba ya ga shacin bulala ce. Ya bi jikinta da kallo. Ashe ba ƙaramin duka Malam Bashar ya yi mata ba. Duk ga taban bulala nan a jikinta. Tashi yayi ya je ya ɗauko wani magani ya shafa mata a duk wajen da ya ga tabo. Ya fito ya samu Amira a zaune. Tana ganin sa ta miƙe ta yi wajensa ta ce, "Yaya, cikin nata ya daina ciwo?" "Insha Allahu ya daina. Na kira driver ya zo ya kai ki gida." "To yaya, bara na kira ta mu tafi." Amira ta faɗa za ta bi ta gefensa ta wuce. Ya riƙo hannunta ya ce, "Ina za ki je?" "Yaya, zan kira ta ne mu je gida." "Ba tare za ku je ba, bacci take yi yanzu. Idan ta tashi za mu wuce tare." "Yaya, zan jira har ta tashi." "A'a, ki wuce ki ji, driver ya iso." "Yaya, dan Allah." Wani kallo ya yi mata, hakan ya sa ta yi ƙasa da kanta.
Ta ɗauki jakar makarantarta da kuma basket ɗin ta wuce. Yaya Faruk ɗaga waya ya kira wata namba suka yi magana ya kashe. Ya koma room ɗin da Zara take. Bai wani jima ba ya fito ya rufe room ɗin. Ya fito daga cikin asibitin ya nufi parking space ya shiga motarsa ya ja. Hanyar makarantar su Amira ya nufa. Ya ɗan yi nisa sai ga wasu motocin sojoji suna bin bayansa. Ɗaya ce ta sha gabansa har suka isa bakin makarantar. Da sauri sojojin suka fito. Ɗaya ya buɗe wa Faruk mota ya fito suka nufi cikin makarantar. Suna shiga ciki suka tambayi ofis ɗin Malam Bashar aka nuna musu. Ɗalibai da malamai duk sun farfito. Wata irin banka suka yi wa ofis ɗin sai da ƙofar ta kusa ɓallewa. Allah sarki Malam Bashar ya ɗora kansa a saman tebul ɗin da ke gabansa yana da na sanin abin da ya aikata. Cikin sojojin wanda ya fi kowa girma shine ya shiga da hannu ɗaya ya ɗauko Malam Bashar. Ga shi dama ba wani jiki gare shi ba. Ya fito da shi waje. Malam Bashar sai zara idanuwa yake yi. Babu zato babu tsammani ɗaya daga cikinsu ya ɗauke shi da wani gigitaccen mari na bayan kunne. Sai da wajen ya amsa da sautin marin bakinsa ya fashe da jini. Principal ne ya ƙaraso har da ɗan gudunsa. Kaftin ya watsa masa wani kallo. Babu shiri ya ja birki ya tsaya domin kar a haɗa da shi. Wata ɗauka suka yi masa aka mayar da hannayensa baya aka haɗe. Su ma ƙafafuwansa aka yi musu haka. Wuyansa na kallon ƙasa suka wuce da shi. Malamai da ɗalibai duka sun tausaya masa. Wasu kuma su ce Allah shi ƙara shi ne daidai da shi. Kamar wasu kayan wanki haka suka wulla shi cikin mota. Kowa ya shige motar da ya zo suka miƙe hanya. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.